Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 9.
Daga dogayen lashes ɗin da ta yi ta kalli ƙofar jin an turo. Maimakon ɗazu yanzu biyu suka shigo da anti. Kalanta antin take yi tun daga sama har ƙasa. Wato da yadda ake so yarinyar mata kai. Ta riga ta san tabbas yau kuɗin da za ta samu a kanta suna da yawa. Kyau Allah ya bawa yarinyar, gashi tamkar 'yar Indiya. Duk da yadda take babu wayewa, amma hakan bai hana kana mata kallo ɗaya kaga tsantsan tsagwaron kyawun da Allah ya bata ba. Duk da ƙananan shekarunta, hakan bai hana fitowar dirinta ba. Ta tunani take yi idan ta fi haka girma to ya za a ganta. Murmushi ne ya saba cewa matar akan fuska lokacin ta ƙara sadar da Danin. Gabanta ne ya faɗi, ta alimta kyawawan fararen idanuwanta da babu kwalli a cikinsu. Ba waɗannan kayan maza ki saka, ana jiran mu. Anti ta faɗa tana watsa mata wani sanyayyen murmushi. Ba ta san lokacin da ajiyar zuciya ta ƙwace mata ba, ta saka hannu ta karɓi kayan ba tare ta ce komai ba, ta shiga duba su. Kayan irin na masu mutunci, riga da siket, sai a lokacin sai ta ji hankalinta ya kwanta. Wato kenan wannan tafi matar ta hankali. Tana haka a cikin zuciyarta, a fili kuwa sai ta ce, "To." Daga haka ta juya ban ɗaki don sakawa. Har matar nan na ƙoƙarin dakatar da ita, anti dai azamar dakatar da ita ta ce, "Rabu da ita, bi ta a hankali, yarinya ce." Jinjina kai matar tai ba tare ta ce komai ba. "Ki kawo min ita falon ƙasa, ina jiran ku yanzu," in ji anti. "Insha Allah ranki ya daɗe," ta amsa da haka cike da girmamawa. Daga haka anti ta fice daga ɗakin. Babu daɗewa da nan ta fito daga ban ɗakin sanye cikin kayan da suka yi matuƙar karɓar jikinta. Sai jan rigar jikinta take tamkar ta rage mata. Duk sai ta ji ta a takure, duk da kayan ba kama ta suka yi ba. Sai dai duk da haka sai ta tsinci kanta a gefe guda kuma tana jin daɗi. A rayuwarta tana son sabon kaya, shi yasa duk lokacin da Inawar ta siya musu sabon kaya farin cikin sa ranar daban yake. A hankali ta daga idanuwanta ta kalli matar, ita ma ita take kalla. Daidai lokacin ta ce, "Yauwa, mu je ko?" Ta faɗa tana murmushin da yasa da nan sake kallonta. Da za ta iya cewa wannan shine karo na farko da ta ga murmushinta tun shigowar ta ɗakin. Ɗaukar mayafin da ke aje da nin ta yi ta lulluɓa kamar yadda suka saba a ƙauyensu idan suka tashi suka saka mayafi, musamman ma da sallah. Ba tare ta ce komai ba ta bayan mata suka soma tafiya. Tafiya mai ɗan tsayi suka yi kafin suka isa wani ƙaton falo. Kai tsaye matar ta afka ciki har lokacin da nuna bayanta suka shige cikin ɗakin. Ƙaton falo ne irin sosai ɗin nan, an tana zaune daga can gefe kan wata kujera yayin da wasu maza su huɗu ke zaune a kowanne kan kujera daban. "Hajiya, ga ta nan," matan nan ta faɗa kanta a ƙasa. Ba kuma ta jira amsar anti ba ta fice daga ɗakin. Neman waje da nan ta zauna tana jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Kafin ta kai ga cewa komai, anti ta dubi waɗannan sabka-sabkan manyan mutanen da ke zaune a gabanta, waɗanda a shekaru aƙalla gaba ɗayan za su ba 40 baya. "Ga haja nan fa, kai tsaye ku faɗi farashi ba sai an ɓata lokaci ba. Kun san saboyi ne da ni, saboyi sun min yawa." Ta faɗa tana murmushi. Ita idan ta yi ƙwam don kwata-kwata ba ta fahimci inda zancen anti ya dosa ba. Amma haka nan kamar ɗazu ta kasa samun sukuni. Ta ma rasa wani irin aiki aka ɗauke su yi ita kam. Gaba ɗaya zuwa da ido suka yi na tsawon mintuna. Kowanne na kallon duk halittar jikinta suna hasashe inda ta lulluɓe jikinta ne da mayafi. Wanda daga cikin sai gyara zama yana murmushi ya ce, "Na karɓa a 5,000." Duk tunaninsa za su ba masa ita ne su ce ta yi ƙanƙanta. Domin shi ƙanƙanta ta ma ya so magani, ya kuma san dukkaninsu za su ganta a haka. Kuma idan aka yi sa'a ya same ta to tabbas zai huta da kyau, don shi kaɗai ya san abin da ya hango. Sai dai tun kafin ya ajiye zancen nasa, wanda ya fi kusa da shi ya ce, "Na ƙara 200,000 a kai." Cike da mamaki ya kalle shi yana jin kamar ya miƙe ya masa duka. Sai dai magana da ya ji a ɗaya gefen ita ce ta sanya shi juyawa jiki a sanyaye. "Na cike miliyan 1." Ya ƙarfin halin faɗa don so yake yi ba sai an ja da nisa ba, kawai su bar masa yarinya ya tafi da ita ƙasar da zai tafi su shana a can. Haka suka dinga yi kamar waɗanda ke siyan kaya. Idan wannan ya ji wani ya ƙara, sai wannan ya ƙara kuɗi da yawa. Har zuwa lokacin da duk suka yi shiru bayan ɗaya daga cikinsu ya faɗi kuɗin da ya kere musu matuƙa. Abin da ya ba wa anti nishaɗi, na haka ba so aka tsaya a nan ba. Ta so su ci gaba da tayawa domin kuɗin da za ta samu za su ci gaba da hauhawa. Amma duk da haka yau ɗin ta samu kuɗi masu yawa ta dalilin da nan. "Kar ku damu, za a kawo kaya ko yau ko gobe." Antin ta faɗa tana kallon waɗanda suka miƙe. Ɗaya ne kawai ya iya amsa mata yayin da ragowar ficewa kawai suka yi. Wanda ya nasarar biyan kuɗin da suka shallake na kowa ya ce, "Sai haƙuri fa, karawa da ni sai an shirya." Ya ƙara yana murmushi. Ita dai da gaba ɗaya duk wani ruwan kanta ya tsotse, jikinta ya yi sanyi yayin da duk wasu abubuwa da ke faruwa a cikin ɗakin ke sake ruɗa ta, suke kuma tunkuɗa ƙwanyarta, suke kuma sake tura kwanyarta cikin tunani barkatai. Anya kuwa? Ta tambayi kanta tana jin zuciyarta na bugawa kamar za ta fito ta ƙirjinta. Ita dai ta suna maganar kaya haja kuma bata gansu a wurin ba, bata ga kaya ba. Hasali ma idan maganar kaya za su yi, ita bata ga amfanin a neme su ba. "Za ki ji alert yanzu, abin da ya rage kawai ki bani yarinya." Murmushi anti sai kana ta ce, Ba ni da matsala da kai, ai kai nawa ne, yarinya kuma ga ka gata. Maza ki tashi ki je, zai samu miki aikin. An ta faɗa tana taɓo Danin. Wata faɗuwar gaba da Danin ta ji shine ya sanya ta sauran rantsa idanuwan tana faɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutumin ya sake bin Danin da kallo lokacin da ta ɗago idanuwan ta kalli anti. Shi zan bi? Ta tambaya kamar da bata ji abin da antin ta faɗa ba. Dan kar shakku ya shiga zuciyar Danin ɗin ya sanya antin ta ce, eh, shi zai dinga kai gidan da zaki dinga yin aiki, kar ki damu. Shiru tai na 'yan wasu sakanni kafin ta sake ɗaga ido ta kalli anti. Abin da yake mata yawa a ƙwaƙwalwa shine ya sa ta buɗe baki a sanye ta ce, ƙanina Amir, ta faɗa cikin sanyayyen muryarta. Mutumin da ya nasarar biyan kuɗin da ya take na kowannen su ya lamshe ido yana jin yadda sanyayyen muryar Danin ke neman kashe shi a zaune. Dan Allah tashi kira min ƙanin nata mu tafi. Ya faɗa yana miƙewa, kallonsa anti ta ce da mamaki, da ƙanin nata za ku tafi? Rabu da ita, kira min shi, shi ma za a samu masa aikin yi. Ki da jiki please. Bata sake cewa komai ba, ta ɗauki wayarta ta ba da umarnin a fito mata da Amir daga can ɓangaren mazan gida. Babu daɗewa kuwa sai gashi wani ya rako shi lokacin har sun fito waje. Mutumin na ƙoƙarin shiga motarsa yayin da Danin kuwa tunanin ke ta shigar ta tana tsaye a gefe. Sai a lokacin ta saki murmushi kallon Amir, shi ma murmushin ya maida yayin da ya ƙaraso wajen ya kama hannunta. Adda, Amir, har na yi kewarki addata na ɗan wannan lokacin. Hannunsa kai ta ja kumatunsa tana faɗin. Ni ma haka ɗan uwa. Daga haka babu daɗewa suka shiga motar mutumin. Danin na gaba yayin da Amir ke baya. Ya shiga motar ya tayar, babu ɓata lokaci suka fice daga gidan. A parking space na gidan ya parking na motarsa, kai tsaye falon Dadaji ya wuce. Yana cikin shigar ƙananan kaya da suka yi matuƙar masa kyau. Kansa babu komai sai tilin sumar da Allah ya bashi mai matuƙar kyau da ɗaukar idanu. Cikin nutsuwa da tafiyarsa mai cike da mazantaka ya ƙarasa ɗakin Dadaji, bakinsa ɗauke da sallama. Ya yi mamakin hayaniyar da ya tana tashi tun kafin ya ƙarasa cikin ɗakin. Sai dai duk da haka bai fasa shiga ba, ya shiga cikin ɗakin. Wa alaikum salam, barka da zuwa Tarik. Dadaji ta faɗa tana kallon sa. Sanyayyen murmushin da yake daɗewa bai yi ba shi ya wanzu akan fuskarsa, wanda idan ba sanin ainihin yadda fuskarsa take kai ba, ba za ka ɗauka murmushin yayi ba. Dadaji, ya faɗa lokacin da ya nemi waje ya zauna akan kujerar ɗakin. Hala dai koro ka aka da farar yamman nan. Murmushi mai sauti yana gyara zaman sa ya ce, Dadaji, ya faɗa yana jan ƙarshen sunan nata kafin ta kai ga amsawa ya ce, Hayaniya me nake ji ne? Kallon inda zai sada ka da cikin gidan Dadaji ta yi, kana ta ce, Kar ka nuna kamar baka san abin da yake faruwa ba mana. Girgiza kai da mamaki shimfiɗa kan kyakkyawar fuskarsa. Gane abin da yake nufi ne ya sanya Dadaji faɗin. Ba gobe Alhassan zai dawo ba? Cike da mamaki dai ya ci gaba da kallon Dadaji bayan shuɗewar wasu sakanni ya ce, Abi zai dawo amma ma ba ta sanar da ni ba. A taƙaice ma dai babu wanda ya sanar da ni. Rashin muhimmancin nawa har ya kai haka? Ya tambaya a nutse yana kallon Dadaji. A'a, kar ranka ya ɓaci Tarik. Duk na gida ne suka zo fa, ƙannen mahaifinka ne kaɗai suka zo gidan nan, ba na waje ba. Sultana bata shigo ba? Ya kawar da wancan maganar da kawo wannan. A'a, ta shigo babu daɗewa, wata ce ta aiko kiranta wai za ta taya ta aiki, ka san ita ma tana can tana shirye-shiryen dawowa abin naku. Da 'yan gidan gaba ɗayansu ba dai taka tsantsan ba, musamman kan abin da ya shafi cimar su, shi yasa duk girman gidan babu mai dafa abinci. Sai 'yan aiki masu yin wasu ayyukan, amma duk wani abu da ya shafi cikin su su suke yi da kansu, ko dai iyayen su yi ko kuma 'ya'yan su yi. Ko a ɓangaren Dadaji ma da take uwar masu gida ba ta da mai dafa abinci, daga ɓangaren matan ɗanta ake kawo mata, ko kuma Sultana ko Hidaya ta a cikin su ta girka mata. Jinjina kai ta rige kafin ya miƙe dare lokacin da yake faɗin. Bari na je zan kira abin zuwa dare. To Allah ya yarda, ɗazun da ma Jauhar ke tambayar ka. Har ya soma tafiya sannan ya ce, Ki gaida ta, ina sauri ne. Daga haka ya fice daga ɗakin. Kai tsaye inda ya ajiye motar sai ya nufa. Yana tafe yana waya da Sultana yana sanar da ita za su yi maganar tun da yanzu duk gidan baƙi ne a ciki. Sosai ta waya nata godiya kafin suka yi sallama. Har ya buɗe ƙofar motarsa yana ƙoƙarin shiga sai kuma ya dakata idanunsa akan wayarsa. Kusan mintuna nawa yana kalla kafin ya rufe motar kai tsaye ya koma cikin gida. Faɗinsa ya wuce a ɗan hanzarce, zuciyarsa cike fal da sake-sake. A bakin wani katafaren restaurant ya fakin na motarsa, da nan da Amir suka bi shi da kallo a lokacin da ya juya ya kalle ta ya ce, "Wai haƙuri, ina ɗan zuwa, ba daɗewa zan yi ba." Jinjina kai kawai Danin ta yi domin a lokacin tana jin bakinta ya mata nauyi. Buɗe motar ya fice kai tsaye ya shiga cikin restaurant ɗin. Bayan wasu sakanni Danin ta juya ta kalli Amir ta ce, "Guduwa za mu yi Amir." "Me yasa Adda?" Amir ya faɗa da mamaki. "Kawai tafiya za mu yi Amir, hankali na ya kasa kwanciya da mutanen nan. Dai da aka yi akwai wani abu da suke ɓoye mana." Ta ƙare maganar murya ta a raunane. "Amma na ji ya ce gidan aiki za mu." A Amir, zuciyata ta kasa samun sukuni tun fitowar mu daga gida har zuwa yanzu. Yanzu kuma da zuwa mu gidan nan, faɗuwar gaba ta ƙi bari na, duk da addu'a da nake ta yi. Ina ganin babu alkhairi a zuwa mu gidan nan. Da yar idan haɗuwar mu da mutanen nan alkhairi ce, kawai mu gudu mu bar su. Shiru Amir ya ci gaba da nazarin yayar tasa. Da wasu alamun ruɗewa sun bayyana akan fuskarta. Yadda take maganar kuma kana ganin ta kasan daga zuciyar take faɗa, don haka cikin san ba ta ƙwarin gwiwa ya ce, "To mu tafi ɗin, amma ta yaya?" Ba tare ta amsa wa Amir tambayar da ya mata ba, ta sanya hannunta akan murfin motar da gefe. Cikin karambani ta ga wajen tabbas da ya kama da inda za a taɓa ƙofar ta buɗu. Kamar yadda ta ga yayi da zai fita, sai dai kwata-kwata ta ƙi buɗuwa. Ta taɓa ta taɓa ta ƙi buɗuwa. Amir da ya lura da yadda take yi, shi ma sai ya taɓa ta gefensa, amma shiru, ta ƙi buɗuwa. Ko dai ba haka ake yi ba? Girgiza kai da nan ta yi kafin ta ce, "Tabbas nan ya taɓa da zai fita. Sai dai kuma idan ana iya kullewa ne kamar ƙofa." "Eh, kuma haka ne," Amir ya faɗa yana jinjina kai. "To yanzu ya za mu yi?" Kafin da ta kai da tunanin komai ko da ce wani abu, aka buɗe ƙofar aka shigo. Mutumin ya ajiye da hannunsa kafin ya tashi motar suka ci gaba da tafiya. Shiru ne yawanzu cikin motar, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Har zuwa lokacin da ya sake tsaye da motar, kamar ɗazu ya sake juyowa ya kalli da ya ce, "Minti 1, gimbiya." Wannan gimbiya da ya ambata ba ƙaramin kaɗa 'ya'yan cikin da ya ba, cikin ƙanƙanin lokaci bugun zuciyarta ya ƙaru. Da ƙarfin halin jinjina kai kawai, hakan ne yasa ya fice daga motar. A da yayi nisa fa, Amir ya faɗa yana kallon Danin da ke zaune ta kuma da aka rasa ta da yadda tsoro ke shigarta, wanda ya sila sakawa jikinta ya soma rawa. Hakan bai hana ta rintsa idanunta ba, ta kai hannunta kan ƙofa ta sake turawa cike da taka tsantsan. Cikin zuciyarta tana fata kamar yadda suka tsammata su yi tozali da haka. Wato su gabar motar a buɗe a maimakon ɗazun da ya kulle su. Cikin sa'a kuwa sai jin ƙofar ta ta tafi. Ta juya cikin wani irin farin ciki ta kalli Amir. Farin cikin da ya gaza ɓoyuwa har akan fuskarta. Ba tare ta ce masa komai ba, ya saka hannu ya buɗe ƙofar gefensa. Cikin sakannin da ba su wuce 5 ba suka fice daga cikin motar. Ko tsayawa rufe masa ba su yi ba, gaba ɗaya hankalinsu ya yi gaba. Don haka da gudu suka soma barin wajen, hannayen cikin na juna. Kasancewar duhun magarba ya mamaye garin ya sanya waɗanda ke lura da su ɗin ba su da yawa. Musamman da ya kasance hankalin da dama ya tafi kan masallaci. Sai da suka yi mugun nisa da sun san sun yi wa mutumin nisa kafin suka soma rage gudu. Wani irin numfashi a gurguje a guje da ke saukewa saboda yadda numfashinta ke sarƙewa. Hannun Amir ta sake riƙowa tana dawo da shi baya lokacin da ta zube a wani waje tana ji tamkar numfashinta na ƙoƙarin barin jikinta. "Amir, na gaji." Ta haɗa kalmomin ta faɗa hannunta dafa da ƙirjinta. Dawowa ya zauna cikin matuƙar tashin hankali yana kallon fuskar ta ya ce, "Sannu Adda, ƙishirwa ke ji?" Ya tambaya yana kallon yadda take ci gaba da aje tagwayen numfashi tana wani limshe idanunta. Jinjina kai ta yi har lokacin idanunta na limshewa suna kuma buɗewa. "Ki zauna a nan kin ji, bari na je na samo miki ruwa." Ya faɗa yana miƙewa. Hannunsa ta sake riƙowa tana girgiza kai ta ce, "A'a, kar ka je ko ina, zauna kawai." Girgiza kai Amir yayi, tausayin ‘yar uwarsa ya kama shi ya ce, "A'a da, ƙishirwa ke ji, ki zauna a nan dan Allah, kar ki je ko ina, ruwa kawai zan samo miki yanzu nan kin ji?" Bai jira amsar ta ba ya zama hannunsa ya bar wajen. Ci gaba da zama ta yi kanta na kallon ƙasa tana jin kamar ba za ta ƙara ƙwaƙwaran minti 1 a wajen ba, ranta zai bar gangar jikinta. Babu daɗewa kuwa sai ga Amin nan ya dawo a guje hannunsa ɗauke da robar ruwa, ya ƙarasa da sauri yana kiran sunan addar tasa. "Tashi ki sha kin ji?" Ya faɗa yana ɗago ta. Babu musu ta tashi zaune sosai ta karɓi ruwan duk da yadda hannunta ke rawa ta kai baki. Tunda ta kafa bata sauke ba sai da ta shanye shi tas kafin ta aje tana sauke ajiyar zuciya. "Sannu," shine abin da yake ta maimaitawa yana kallon Danin ɗin jikinsa duk a matuƙar sanyaye. Yana ɗaya daga cikin halayensa a shiga damuwa duk lokacin da adda ta bata da lafiya. Shi yasa ma ya so a ce shi ya cutar akan ita. Dan ta fi shan wahala idan tana yi, musamman kuma a yanzu da suke su kaɗai babu inna wurin su. Lallai sun yi matuƙar kuskuren baro ƙauyen su. Bai ƙara tunanin ba ya ji muryar Danin tana faɗa. "Mu je mu yi sallah, bacci nake ji Amir." Kallon inda suke yi idan har bai kuskuren fahimta ba kamar cikin kasuwa ne nan ɗin. Kuma lokacin da ya je neman ruwa ya ga mutane mata da maza ƙanana, almajirai da sauransu, kowa ya kama waje kamar dai su ma shirin kwana suke a wajen. Kenan idan haka ne su ma za su iya kwana a cikin kasuwa? Da tambayi kansa yana ci gaba da kallon cikin kasuwar. "Sai dai mu kwana a cikin kasuwar nan Adda. Na ga ba mu kaɗai ba ne marasa gida. Idan ya so zuwa gobe sai mu nemi inda za mu samu kuɗin mota koma ƙauyenmu." Da sauri da ta ɗaga idanuwanta ta kalli Amir. Wato shi da abin nan da ya faru tunani yake za su ƙara shiga wani gidan su nemi aiki? Ta girgiza kai kafin ta ce a sanye. "Kowane aiki za mu yi ba za mu kuma shiga gidan mutane ba. Gwara mu yi aikin ko ƙarfi ne a cikin mutane mu karɓi kuɗin mu mu tafi." Ta ƙare tana ɗan sauke numfashi a hankali. Jinjina Jinjina kai Amir yayi cike da amincewa da zancen addar tasa. A ɗaya ɓangaren kuwa, hannunsa ɗauke da wata leda ya fito, tun kafin ya ƙarasa inda motar take ya ji gabansa ya faɗi. Saboda yadda idanunsa ke masa wani gizo, haka dai ya ƙarasa. Sai tun kafin ya kai ga buɗe motar ya hangi yadda gaba ɗaya ƙofofin biyu suke a buɗe. Cike da fargaba ya ƙarasa ya duba cikin motar, babu kowa. Ya sake dubawa, duk da ya riga ya tabbatar wa kansa ba sa ciki. Juyawa ya yi ko Allah zai sa ya hango inda suka nufa. Sai dai ko ƙurarsu bai gani ba. Hannunsa har rawa yake yi lokacin da ya fito da wayarsa ya shiga neman layin anti. Har wani huci yake fitarwa daga bakinsa. Yarinyar nan ta dawo ne? Ya tambaya, duk da a karan kansa sai da ya ji kamar tambayar ta kama da rainin hankali. Ban gane ba, wace yarinya kenan? Yarinyar da na siya yanzu a wajen ki mana. Ya bata amsa a fusace. Cikin tashin hankali da rashin sanin abin yi, anti ta miƙe tsaye tana jin faɗuwar gaba na ziyartar ta. Da ƙarshe iya ƙarfin halin faɗin, "Ba tare ka fita ba?" Bai ce mata kuma ba, sai katse wayar da ya yi. Ta sauke wayar daga kunnenta tana binta da kallo. Kenan yarinyar guduwa ta yi ko kuwa? Amma shi wani irin sake har da ya bata ta gudu bayan uban kuɗin da ya biya akan ta ya siye ta? So ma zagaye ɗakin tai tana ci gaba da tunane-tunane. Ita ba kuma ke ci mata tuwa ƙwarya ba illa yadda za ta maida masa da kuɗinsa idan har da gaske yarinyar ta gudu. A wajen su da suka ci gaba da zama har lokacin dare yayi. Suna ganin yadda mutane ke ci gaba da kai komo har zuwa lokacin da gari ya shiru, sai yar hayaniyar da ba a rasa ba. Zuwa lokacin da ta lulluɓe jikinta cikin mayafi saboda wani irin sanyi mai shiga jiki da ke ratsa ƙasusuwanta. Amir da yana gefenta yana kallon abubuwan da ke wakana a gari. Zuwa can dai ya juya ya kalli yar uwar tasa kafin ya juya ya ci gaba da kalle-kalle. Addanin, ya faɗa yana kallon ta. Daga lamsassun idanuwanta da suka buɗe da ƙyar saboda wani irin ciwon kai da ya zo ya mata da mikiya lokaci guda ta yi ta kalle shi. Bata iya amsawa ba sai kallonsa kawai da ta yi. Ko baki da lafiya ne? Ya tambaya yana kallon ta sosai. Jinjina kai tai tana sake haɗe jikinta waje ɗaya ta ce a hankali, "Zazzaɓi nake ji." Cikin lokaci ƙanƙani fuskarsa ta sauya, ya shiga kallon ta cike da tausayawa. Sannan adda kin ji? Ya faɗa bayan ya gyara zamansa. Jinjina kai tai tana ƙaƙalo murmushi ta wanzar akan fuskarta. Haka suka ci gaba da zama a wajen har cikin dare, ita da shi babu wanda ya rintsa. Ita zazzaɓi ya hana ta bacci, yayin da shi kuma tausayin ƴar uwar tasa ya hana shi. Kafin safiya sosai zazzaɓi ya sake rufe da nan. Amir ya rasa yadda zai yi. Wajen ƙarfe 8 ne na safe, zuwa lokacin 'yan kasuwa duk sun soma fitowa. Ya kalli da ya ce, "Adda, mu bar wajen nan tunda masu wajen sun fara zuwa." Kallon cikin kasuwar ta da idanunta da suka ɗan ƙanƙance ta ce, daga haka ta soma ƙoƙarin miƙewa, shi ko Amir ya katse ta da faɗin, "Zauna a nan, bari je nemo miki abinci." Girgiza kai tai da sauri tana faɗin, "A'a, mu je kawai." Duk da yadda take ji jikinta, hakan bai hana ta ƙoƙartawa ba. Amir ya taimaka mata suka bar wajen. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi babu laifi, suna tafiya suna tsayawa saboda hutawa. Har zuwa lokacin ta shiga sauke numfashi lokacin da take zaune a wani waje. "Kina jin yunwa ko?" Ya tambaya don ya san dole za ta ji, don ko shi ma yana jinta. Yanzu kam babu musu ta jinjina kai. Ya sake kallon inda suke kafin ya maida duban sa kanta ya ce, "Ki jira ni a nan, komai daɗewar da zan yi zan nemo mana abin da za mu cikin ji, kar ki je ko ina, zan zo in same ki a nan." Kallonsa ta yi na tsawon sakanni kafin ta ce, "Amir, ina za ka je?" "Zan je koma ina ne adda, yunwa kike ji. Zan yi aiki koma wani iri ne don na ga kin samu abin da za ki ci. Ki jira ni kin ji?" Ya sake faɗa yana kallon ta. "Na fi so ko ina za ka je ina kusa da kai Amir, ba na son ka tafi wani waje ka bar ni ina nan. Adda baki da lafiya shi yasa, ki jira ni kin ji." Sai ta jinjina kai kafin ta ce, "Allah ya tsare." Amin ya amsa da haka da murmushi ɗauke a fuskarsa.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.